Ko laifinsa, kamar yadda wani mai wa'azi ya wuce wani yana saɓo, sai ya ce masa, "Ka daina, ba kyau." Ce, "To, na gode, malam." Ya kuma ganinsa gobe yana da yin, "Ba kai ne wa wa'azi jiya ba?" Ya ce, "Na ji, malam, ai na ji." Ce, "To bari." Ya ce, "To, na bari, na gode." Gobe ma sai ta tarar da shi a gurin, sai ce, "Wallahi tun da na maka wa'azi so ɗaya baka ji ba, ne maka wa'azi so biyu baka ji ba, ne maka wa'azi so uku baka ji ba, to wallahi Allah ba zai maka gafara ba." Kun ji inda malam ya taɓargaza. Sai mai saɓan ya mutu, malamin ya mutu. Sai Allah ya ce wa malamin, "Haka na ce, haka na tura ka ka gaya mutane? Na tura ka ka hana mutane ka shiga tsakanina da su? Ta ne kawai kai wa'azi da shiriya da karɓa da aikatawa ba a hannun kai ba yake ba. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab." Allah ce ban tura ka kai hisabi ba, ka faɗa kawai, wa zai aikata, wa bai ba zai aikata ba, bai shafe ka ba. To kai da kace ba zai shiga aljanna ba, shi ya tafi aljanna. Kai da kace kuma ba zai shiga ba, kai ka tafi wuta. To da ka duk iya wa'azinka, kaka ce wa mutane dan suna sabo ko suna laifi Allah ba zai musu gafara ba. Ka tsoratar da su zunubinsu, kuma ka kudaitar da su rahama Allah, ka ƙyale su. Wanda ake ga a cikin tabi'ai yayi taɓargaza mai yawa shine Hajjaj bin Yusuf Saqafi. Ana ƙirga ya kashe mutane 10,000, a cikin su haddasa habbai. Shi ya datsa kan Abdullahi ɗan Zubair, ya kuma rataye gawarsa sai da ta shekara 3 a bakin ƙofar shiga Maka. Ya kuma tura mahaifiyarsa da kan Asma'u bintu Abubakar, ya ce, "Ga kan ɗanki nan." Ya yanka tabi'i, shugaban masu tafsiri, Sa'id bin Jubair. Ya kuma je ya soki, ya sa aka soki kafa Abdullahi dan Umar da guba. Ciwo ya kama shi, sakamakon gubar ya rasu. Ba irin taɓargaza da bai ba akan mulki. Amma da aka ji ba shi da lafiya, sai jama'a suka yi ta murna, "Allah, kai maza ka kashe shi, kai maza ka kai shi wuta." Ya samu labari, sai ya zo ya hau mumbari, kuma shine limamin garin. Ce, "Ya jama'a, na san dukkan ku nan ba mai tausaya mu, ba mai fatan na warke, duk fata kuke na mutu. Sannan dukkan ku ba mai sa ran zan shiga aljanna, duk fata kuke Allah ya sa ni a wuta. Ce na sani ko ba ku faɗa ba." Ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, sun ce ba za ka yi min gafara ba, to ka kunyata su." Shi yasa da Imamu Zahabi ya zo tarjamarsa, bayan ya la'ance shi, ya tsitsine masa, ya zazzage shi, ya ce, "To amma tsakaninsa da Allah ba abin da ya shafe mu. In sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu." Yace tare da wannan taɓargazar tasa, ko mutum ne mai son Qur'ani, mai girmama Alƙur'ani, mai girmama mahaddatan Qur'ani, mai kwana tilawa da sallah, ko mai kashe mutane. Da haka mun san yayi taɓargaza, yayi laifi, yayi barna, yayi kaza. Yace yana da wata hasana, amma hasana in ka duba sayyi'arsa zaka iya za ta lulluɓe hasana tasa. Amma duk da haka ba za mu shiga tsakaninsa da Allah ba. Sannan shi ya san ina ya kamata ya saka shi. Kan mu je mu ce Allah ba zai masa gafara ba, ya masa. Ba ruwanka. Duk wanda ya mutu da tauhidi, duk saban da yake yi, kakka ce Allah ba zai masa gafara ba. In ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da masu laifi, da yadda yake jan hankalinsu da musu wa'azi da faɗakar da su, sai ka ga mu ba ma buɗe masu laifi irin waɗannan ƙofofin. Duk saboda kada su fidda rai, su fidda tsammani cewa tunda sun yi kaza Allah ba zai yafe musu. Sai ce a'a. Da haka malam ya kafa hujjoji guda huɗu a cikin wannan tarjama.